Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Kotu ta yankewa matashin da ya kashe mahaifiyarsa da ƙannensa hukuncin kisa a Zamfara. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin namu na yau domin jin cikakken wannan labari da muke ɗauke muku da shi. Kar ku manta ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa kotu ta yankewa wani matashi da ya kashe mahaifiyarsa da ƙannensa hukuncin kisa a Zamfara. Wata babbar kotu da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani matashi mai suna Kamal Yusuf bayan samun shi da laifin kashe mahaifiyarsa da kuma ƙannensa mata guda biyu. Gwamnatin jihar Zamfara ce dai ta gurfanar da matashin a gaban kotu jihar tare da wasu mutum biyu, wato Armaya'u Shehu da kuma Celeb Humphrey. Tana tuhumar su da aikata laifuffuka guda uku. To sai dai ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar ɗin, Celeb Humphrey, ya mutu yayin da ake sauraron shari'ar. Laifuffukan dai sun haɗa da haɗin baki domin aikata laifi, da fashi da makami da kuma aikata kisan kai, wanda kuma hukuncinsa kisa ne matuƙar an samu wanda ake zargi da tuhuma ya aikata wannan laifin. Da take yanke hukuncin, babbar jojin jihar ta Zamfara, mai shari'a Kulu Aliyu, ta samu Kamal Yusuf da aikata laifuffukan, ta kuma yanke mashi hukuncin kisa ta hanyar rataya, a yayin da kuma ta wanke Armaya'u Shehu daga dukkan zargin ta kuma sallame shi. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar 2013 aka kama Kamal Yusuf da abokansa biyu bisa zargin kisar mahaifiyar shi Hajiya Hafsatu da kuma ƙannensa mata Maryam da Amina. Kamal ya yi fushi da mahaifiyar tashi ne bayan da ta ƙi yarda ta ba shi dukiyar da ƙannensa suka gada daga mahaifinsu, wanda ta aura bayan rabuwarta da mahaifin Kamal. An zargi Kamal da gayyato abokansa suka kuma kashe mahaifiyar tashi da ƙannen nasa, suka jefa gawarwakinsu a cikin babbar madatsar ruwar ta Gusau. Yana da damar ɗaukaka ƙara nan da kwana 90 kamar yadda alƙalin kotun ya ba shi dama. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari namu, za ku iya ziyartar shafin Aminiya Daily Trust domin tabbatarwa, ko kuma ku ziyarci Freedom Radio a shafin su na intanet domin tabbatar da sahihancin wannan labari. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu, sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin namu mai zuwa. Muna ƙara tunatar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu ta Duniyar Fim cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.